Assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan YouTube channel namu mai albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan hoton da kuke gani dai da nake nuna muku a nan shine yau aka ƙaddamar da taro akan wayanda suka cike tsarin nan na Nigerian npower. To an samu nasarori yau a wannan taron da suka yi yau sosai, wanda a cikin bayanan ma da aka fitar na yau shine wanda suka san sun yi thumbprint to su je su ƙara duba profile ɗinsu domin su ƙara gyarawa, su ƙara sa bayanansu a kai, saboda akwai bayanan da already yanzu ya riga ya sassauƙa a wannan sanarwar da suka yi ta yau akan suna sanarwa wanda suke wannan thumbprint ɗin, iya wanda suke wannan thumbprint ɗin su je su duba. Sannan kuma waɗanda ma ba su samu damar yin thumbprint ɗin ba, nan ba da daɗewa ba insha Allahu komai zai tafi yanda ya kamata kamar yadda suka fitar. Nan da ba da daɗewa ba kowa za a tura maka da saƙo, za ka shiga za ka yi thumbprint, kai ma ka je ka ci gaba da abin da ya kamata. To insha Allahu in kuna tare da mu a wannan YouTube channel ɗin za ku samu duk wani ƙarin bayani da kuke so na Nigerian Empowerment. Abin da muke so da ku kawai shine ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga gani. Sannan kuma a cikin wannan bayanin da suke na bidiyo yanzu in kuka kalla a gaba zan ɗora muku ma yanda labarin nasu, ko in ce yanda bayanin nasu ya kasance, wanda wasu in suka kalli bidiyon Allah da za su fahimci bayanin da aka tattauna a kai sosai. To wannan shine dai a taƙaice ɗan bayanin da nake yi muku akan wannan tsarin na npower na wannan zaman da aka yi na wannan satin na yau Monday kenan. Da Allah ku yi ƙoƙari ku tura mutane wannan bidiyon saboda su ma su gyara, wanda suka yi thumbprint ɗin su gyara, wanda ma kuma ba su thumbprint ɗin ba su zauna a cikin shiri.
Before I leave here right now, because I'm so happy on behalf of the youth. I cannot wait to see the productivity that's going to come out from this wonderful program. So just you know, you cannot blame me though. I know I have them all. I know that I'm just an Oliver, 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 twist. Oliver, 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 twist. Oliver, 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 twist.
Oh my God. I say,
Make some noise. npower, congratulations. Congratulations, Your Excellency. I'm the bunch importer.
Thank you very much, D'banj. Can we put our hands together one more time for D'banj? Thank you so much. And I want us to also put our hands together for the national coordinator for those wonderful steps that he gave us. Thank you, sir. Thank you so much. The youth are all excited. Of course, the power of music and the power of npower. Thank you so much once again, ladies and gentlemen. Someone once said that if you're born poor, it's not your fault, but if you die poor, it's your fault. With npower, any youth that is on npower will be taught to create wealth and will not die poor. Thank you very much once again. At this juncture, it is my privilege to invite some of our dignitaries here tonight for their goodwill messages. And we're going to start with the Honorable Minister for Women Affairs, in person of Dame Pauline Tallen. Please, ma, can you come up for your goodwill message? Can we welcome her with a warm round of applause? Thank you.
My dear sister, the Honorable Minister of Humanitarian Affairs, Disaster Management and Social Development, Hajiya Sadiya Umar Farouq, the Honorable Minister of State, Trade and Investment, my dear sister Mariam Katagum, the representative of the SGF, the representative of the Head of Service, representative of other ministers here present, the Permanent Secretary, Ministry of Humanitarian, my dear brother, the UN Resident Coordinator on Humanitarian, His Excellency Edward Kallon, the National Coordinator, Social Investment Program, Dr. Umar Bindir, directors of the ministries here present, heads of the agencies, partners, civil society organizations. I want to especially acknowledge His Royal Highness and His Excellency, our former Governor of Rivers State, J36, you're most welcome. Invited guests, ladies and gentlemen, today is indeed another great day as we join in the launch of the onboarding of the npower by Sea Stream 1. Let me begin by congratulating my dear sister, the Honorable Minister of Humanitarian Affairs, Hajiya Sadiya Umar.